Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya a tsarin karin kumallo da ke zo muku a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin da kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin labarai kan haɗu su yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin da Farin Wata, sai kuma Ibrahim Dasuki na Kande, tsohon ministan watsa labarai a Najeriya kuma shugaban gidan rediyo na Unity FM da ke Jos. A jerin abun da za mu tattauna hadda kace nacin da kuma ya biyo baya na cikin gida a cikin sojojin nan da suka hamɓarar da gwamnatin Abubakar Keita a ƙasar Mali, waɗanda a yanzu suke ta darga tsakaninsu da ƙungiyar Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, da ke cewar wa'adin shekara ɗaya za su ba su a gaggauta sabon zaɓe, saɓanin shekaru 3 da su sojojin suka buƙata a yi. Za mu kuma yi nazari akan kace nacen da ya biyo kwaskwarima ko gyaran kundin tsarin mulkin da ake yi wa kundin tsarin mulki na Najeriya, wanda dattawan Arewa suke kalubalanta cewa ba su yadda ba. Malam Nasiru, mu fara da maganar nan ta canza kundin tsarin mulki ko mashi gyaran huska da na ga an daga jijiyar wuya tsakanin waɗansu 'yan ƙasa, musamman dattawan Arewa sun fito fili sun ƙalubalanci wannan shirin. Wani ƙarin haske za ka yi dangane da wannan?
To, su majalisar dokokin Najeriya abin da suke so su yi, akwai gyara wajen guda 13 da suke so su yi wa kundin tsarin mulki. Su kuma wannan dattawan Arewa suka ce su abin da suke gani babu gaskiya cikin wannan abin. An daɗe ana tsabga ruwa ƙasa na tsotsewa. Kuɗi kawai ake so a ci, bayan a ci ne ake wannan. Amma in ba don haka ba, ai abin da ya damu Najeriya shugaba Buhari ya faɗa, kuma shi ya kamata a ce an ba da ƙarfi wajen dubawa. Wannan harka ta tsaro da harkar tattalin arziki da kuma harkar cin hanci da rashawa. To in ka kula za a ga cewa an daɗe ana ƙoƙarin yin wannan gyare-gyare da suke so. Akwai lokacin da dai aka yi hoɓɓasa sosai na ƙoƙarin gyaran kundin mulkin. Shi kuma za ka ga akwai wani dalili a ciki. Lokacin Obasanjo yana so ya tazarce, a waɗannan 'yan majalisa sun yi ta ƙoƙari na cewa za su gyara domin Obasanjo ya samu zangon da zai zarce ya yi hawa na uku. To wannan kenan. Amma idan muka dubi buƙatar yin wannan abu, idan da zai yiwu, wanda akwai dalilai da yawa da mutane da yawa suke ganin, musamman masana, cewa da wuya ya yiwu. Yawanci waɗanda za su gyara abin nan tsofaffin gwamnoni ne, kuma wurin da suka baro ɗin nan, domin ka dubi majalisar dattawa alal misali, akwai gwamnoni masu tsabar yawa a ciki waɗanda yanzu 'yan majalisa ne. Ya zama gurin da idan gwamna ya gama nan zai koma ya ci gaba da rayuwarsa. To ba za su bari waɗannan abubuwan su faru ba. Manya-manyan canje-canje da ake so a samu, na farko dai shine maganar sakin wato ƙananan hukumomi su ci gajiyar kansu. Akwai maganar wato yi wa shi su kansu ɓangaren shari'a kwaskwarima. Akwai maganar indigene da kuma 'yan ƙasa, wato baƙi da 'yan ƙasa da ake a wasu jihohi a ƙasar nan, su ma suna ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Akwai maganganu da yawa da aka yi kan tsaro shi kansa, da maganar tsaro ita kanta magana ce wadda mutane da yawa na so su ga an yi wani abu da zai canja yanayin tsaro a ƙasar nan. To idan waɗannan aka ɗauka kuma da gaske suke yi za su bi waɗannan, tunda wajen area 13 suka ɗauko, to inda za a yi kamar yadda su dattijan Arewa suke shakka Cewa ba za a taɓo wasu daga cikin waɗannan abubuwa da suka dami mutane ba. Ko rigar nan ta da ake sa wa gwamnoni da shugaban ƙasa, wadda ba za ka iya kai shi kotu ko ya kai ka kotu ko wani abu ba, to ita ma suna ganin ya kamata a ce an cire wannan rigar kariya domin a ba wa mutane damar kai mutane kotu da suna yin mulki.
Ngaji, sha'anin canza kundin tsarin mulki yana ta kawo kace na ce, amma kuma akwai waɗansu muhimman abubuwan da ya kamata a ce an duba in har za a yi wa tsarin nan gyara, ba ya zama gyaran da ita gwamnati ko waɗanda ke cikin mulki ko wanda ke cikin majalisa za su zo su ci moriyar gobe ba. Akan wannan, kana ganin akwai dalili, akwai hujja a nuna cewa ba a goyi bayan a yi wani canji na kundin tsarin mulki ba? Kuma me yasa Arewa ce kaɗai ta nuna damuwarta akan za a yi irin wannan canjin fiye da sauran sassa na Najeriya? Ko da yake na ga waɗansu masu faɗa aji a waɗansu sassan ma na kudancin ƙasar Najeriya suna ɗan ƙalubalantar wannan yunkurin na yin gyara ga kundin tsarin mulki.
To, da farko dai, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, an daɗe ana ware maƙudan kuɗi zamanin shugabancin David Mark a majalisar dattijai da kuma Dimeji Bankole a majalisar wakilai. An ware maƙudan kuɗi a yi wannan aiki, ba a yi ba. Kuma duk kusan kowane sabuwar majalisa ta zo sai an ware wasu maƙudan kuɗi. Shi yasa ma masana ke zargin cewa wato babban matsalar mulkin Najeriya ita ce 'yan majalisun nan da kake gani. Don na daidai akwai maƙudan kuɗi da aka ware a matsayin albashinsu da haƙoƙinsu. Sa'an nan za a yi wannan canjin gyaran tsarin mulki, yana ɗaya daga cikin ayyukansu da ake biyan su su yi. To kuma an ware kuɗaɗen da ake biyan su su yi waɗannan ayyuka. Sannan kuma ana son a ware miliyan 9,000 kuma a sake don ɗai canjin tsarin abin nan, bayan talakawan Najeriya suna cikin matsala. Wani canjin tsarin, wani gyara za ka yi tsarin mulkin Najeriya a daidai lokacin da ƙasa take cikin tangal-tangal? Najeriya tana cikin rashin zaman lafiya, na rashin tsaro, ga yunwa, har ma gwamnatin Najeriya tana so ta je rancen kuɗi, ta je baran abinci ga ƙasashen Afirka wanda za a ba 'yan Najeriya. Cikin wannan lokacin ne ɗan majalisa kake so a cire maka naira miliyan 9,000 don kai gyaran tsarin mulki? Ai lallai kam dole dattijan Arewa za su tashi su kalubalanci wannan abin. Dalilin da yasa abin da ya zama Arewa, saboda me? Arewa ce ke da 'yan gudun hijira waɗanda saboda barkata da rashin tsari ga gwamnati ba a ma san ko mutum nawa ke gudun hijira a Najeriya ba yanzu haka.
An kiyasta sama da mutum miliyan 2. Ba ganin akalla aka ce miliyan 2 ma akalla kiyasi ne mai ƙarfi da yawan gaske cewa ana da wata ƙididdiga da aka dogara a kanta.
Ai ko jihar Katsina ɗaya suna da mutum fiye da rabin miliyan masu gudun hijira, balle ka je Yobe da Borno da babu ma duk wata jiha a arewa inda babu 'yan gudun hijira. Yanzu ɓangaren da ke da waɗannan 'yan gudun hijira, ɓangaren da ke da wannan matsalar tsaro, 'yan majalisar Najeriya duk ba su ga cewa ya kamata su tashi tsaye a yaƙi wannan matsalar ba. Babu wanda ya yi magana cewa ya kamata a ware maƙudan kuɗi a taimaki 'yan gudun hijira. Ba wanda ya yi tunanin ya kamata a yaƙi yunwa.
Amma an tura Amma mun gane akwai kwamiti ma da kuɗaɗe da aka ɗora domin a yi wannan aiki na tallafa 'yan gudun hijira. Tun kafin su yi wannan yawan da suka yi ma ake ci gaba da irin ba da, har ma'aikata kacokan aka kafa wadda ke ba da wannan tallafi ƙarƙashin Hajiya Sadiya Umar Faruku.
To in dai an kafa, ban mu daina jin 'yan gudun hijira sun yi shiru sun gamsu da cewa abin da tallafin da ake kai musu ya kai gare su ba. Idan ka je jihar Katsina, ka je Batsari makaranta, ka je wajen Faskari makarantun ne da asibitoci, ka ga 'yan gudun hijira cikin daminan nan da mata da yara. An ce cikin sati guda mace 13 ta haihu ta sansanin 'yan gudun hijira. Ga talauci cikin Katsina yanzu, idan ka je za ka sami 'yan gudun hijira suna yawon bara. Cikin Zamfara in ka je cikin garin Gusau, in ka yi zaune minti 5 ba za ka yi ba sai ka ga mata da yara 'yan gudun hijira suna yawo suna bara. Wannan Gusau ɗin, jihar da ita wannan ministan da kace an tara mata kuɗin ta tallafa mai 'yan gudun hijira ne.
Yanzu wanda ya fito wannan yanki na arewa zai ce a cire miliyan 9,000 a yi gyaran tsarin mulki bayan jama'a na cikin halin ko yashi.
A to idan kuɗin ne ba su kai gare su ba, ta ina wanda zai hana 'yan majalisa su yi aikinsu na cewa gyaran kundin tsarin mulki hakkinsu ne su yi, tunda ita gwamnatin ita da ke aiwatarwa bata hana ko bata kalubalanci wannan yunkurin na fidda wannan kuɗi a gyaran kundin tsarin mulki ba?
Idan gwamnati mai tausayi ce, maganar gyaran tsarin mulki bai kamata a ce yanzu shi ke kan gabanta ba. Idan 'yan majalisar nan Idan majalisa mai tausayi ce, bai kamata a ce wannan abin shi ke gabanta ba.
Yanzu a ce gwamnati dai ko majalisa?
Ka tuna cikin wannan hali da ake ciki, da ƙasar nan take ciki na talauci da yunwa da tashin hankali, majalisar nan ta sa aka ware wasu maƙudan kuɗi don ta sayi sababbin motoci. Cikin wannan lokacin ne da ake cikin matsala da matsatsin rayuwa a Najeriya, ta ware maƙudan kuɗi don a ƙara mata gine-gine, a yi mata kwaskwarima wurin ginata, bayan ko wannan gina kamar kalasa da baki take kamin wannan lokaci. Kaga abu ne wanda rashin tausayi. Ka ce 'yan majalisar Najeriya ba wa talakawan nan suka zaɓo su ba, ka ce ba talakawa suke wakilta ba. Mutanen da suka zaɓo ku suna cikin wani hali na tarwacewa da rashin wadata da tashin hankali, amma ba abin da kuka sa gaba sai a ɗabi maƙudan kuɗi a ce su za a yi wani aiki na tsarin mulki. Ta yaya gyaran tsarin mulki zai taimaki talakan da ke gudun hijira?
Ibrahim Nakande, canjin kundin tsarin mulki abu ne da zai ƙara ma Najeriya natsuwa da gudanar da mulkin da zai kai ga aiwatar da waɗannan manufofi na gwamnati bisa ga tsari wanda zai gyara al'amura. Shin idan aka yi wa kundin tsarin mulkin nan gyara, ba ganin shi watakila zai kai ga fitowa da waɗansu tsare-tsaren da zai tallafa wa 'yan gudun hijira ko kuma hukumomi da ke aikin ba da tallafi ga 'yan gudun hijira?
To shi wannan gyara na kundin tsari na ƙasar nan baki ɗaya, kamar yadda aka faɗa, ba yau aka fara yin shi ba. Kusan kowace gwamnati idan ta zo sai ta yi. Abubuwan da su hukumu aminan a dattawan arewa suke magana a kai shine cewan ai da an yi yunƙuri, an yi rahoto rahoto, har ma akwai wani babban zama wanda shi gwamnatin Jonathan ta sa aka yi na dattawa na ƙasar baki ɗaya, aka zo aka yi cewa wa'annan rahotannin gabaki ɗaya suna nan a tsaye a jibge ne, an ajiye su a cikin wani kwaba yana ta shan ƙura. To babban aibun shi wannan tsarin shine kowane lokaci kan za a kashe wannan kuɗaɗe da yawa wanda kuma ba a iya aiwatar da shi. Shi yasa su wayannan dattawan arewan suka ce kada ma a fara. Amma na kudu, musamman ma na ƙasan kudu maso aminan kudu maso yamma, su nasu su ƙungiyoyin sun ce sun yarda cewa ana ta ɓata kuɗi, ana ta kaza, amma ba za a daina yunƙurin kawo sababbin tsari na ƙasar. Ɗaya daga cikin su abubuwan da suke so a yi ma shine a bar kowane shiya na ƙasar ya dinga cin gashin kanshi. Ita kuma arewa ba wanda isan a dalilan da isa ba sa son a yi tsarin. Wasu suna ganin cewa mai in aka yi tsarin za a kawo a rarrabuwar ƙasar ne a gabaki ɗaya.
Amma yanzu ba maganar tsarin wato federaliya ko tsarin gunduma-gunduma ake magana, magana ce cewa gyaran kundin tsarin mulki, abin da arewa ke magana shine tsaro da yunwa shi ya dame su. Kada a kashe kuɗaɗen nan akan wannan tsari da aka saba, a zo a yi tsarin da zai kawo tsaro da wadata al'umma da abinci domin rayuwa ta dawo daidai.
A to ai duk wani tsarin da za a kawo, musamman na tsaro da walwala na jama'a gabaki ɗaya, ita kanta majalisa ta riga ta yi. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi shine ma suka ce a sallami wayannan hafsoshin soja wanda sun kasa fito da sabbin dabaru da za su kawo tsaro a cikin ƙasar nan. So suna ganin sauran mutane kuma suna ganin cewa to amma su 'yan majalisar sun tsaya tsayin daka akan cewa sai sun kashe wayannan kuɗaɗen. To babban aibin kenan saboda halin da ƙasa take ciki, musamman ma saboda wannan annoba da ta shafi duniya baki ɗaya.
Malam Nasiru, maganar korar sojoji ko hafsoshin soja na Najeriya da ita majalisar ta yi ƙuduri, amma shugaba Buhari Ya yi fatali da yunkurin. Me yasa ba a ganin kamata ya su matsa lamba akan sallamar waɗannan, domin ita ce hanyar da suke gani za ta kawo sauƙi a sha'anin tsaro, domin za a kawo inganci da sababbin jini da sabon fasali wurin yaƙi da ta'addanci, yaƙin da shi ya haifar da 'yan gudun hijira, shi ya kawo da talauci a arewa, shi ya hana al'umma zama lafiya, wanda shi ne yasa dattawan suke ganin cewa ba su buƙatar gyaran tsarin mulki, kamata ya a gyara ƙasar da aikace-aikacen da ake wa tsaro.
To sai dai zuwa za su yi su rufe shi da duka shi Buhari. Amma me ya basi ba? Ai ba abin da basi ba na cewa a canja mutumin nan. Na farko sun yi da ya karama murya a cikin majalisar nan. Na biyu sun fito sun yi ƙuduri ma na cewa ya canja. Maimakon amma ce an saurari ƙudurin nasu, sai aka fito da bayani daga gidan shugaban ƙasa cewa ai su shugaban ƙasa shine kaɗai yake da ikon cirewa ko naɗa waɗannan mutane, wanda an nuna mana cewa shugaban ƙasa baya da iko, baya da ma, wanda an nuna mana cewa shugaban ƙasa ba ma zai yi wannan abun ba.
Ba da niyyar yi.
Kwata-kwata bai da niyyar yi.
Mun gade in ba a canza jami'an tsaron nan ba, magana nan ba za ta ci gaba ba, za ta mutu ba. Kuma 'yan majalisar nan ba mamaki, don na san hawa biyu suna magana a sallame su. To idan an cirje an cirje kowane ɓangare, ga kuɗi masu yan gaske za a kashe su. Kana ganin shugaba Buhari zai iya hana 'yan majalisar nan, ko da kila kundin tsarin mulki ko su dokoki sun ba su dama su kashe kuɗaɗe, amma maganar cikin ƙasa tana wannan yanayi na talauci, a kashe naira miliyan 9,000 domin a yi gyaran kundin tsarin mulkin da ba shi ne buƙatar mafi yawan 'yan Najeriya ba?
To, har yanzu dai su 'yan majalisa ba su gamsar da 'yan Najeriya dalilin da ya sa za su yi wannan gyaran kundin tsarin mulki cikin wannan hali da ake ciki ba. Kuma har yanzu wato ba su nuna waɗanda suka kawo su majalisar, ba su nuna musu cewa don su suke wannan aikin ba. Domin na yi imani da idan da za ka shawarci wanda ɗan majalisar Katsina da wanda mutanen Batsari da Faskari suka zaɓo shi ya zo nan, da zai shawarce su abin da suke so, ba za su ambaci gyaran kundin tsarin mulki ba. Idan ɗan majalisa wanda aka zaɓo da Yobe ko da Borno ko da Zamfara ba zai zo majalisa, ba zai je shawarci mutane al'ummar da suka zaɓo shi su ce mishi sun yarda da wannan abin ba. To ashe kaga an nuna ƙarara cewa ba don talakawa za a yi wannan gyaran ba, a'a, naira miliyan 9,000 ne na talakawan Najeriya waɗanda aka kasa gyara musu hanyoyin mota, aka kasa gyara musu makarantun neman ilimi, aka kasa samar musu da abubuwan more rayuwa da harkokin lafiya, aka kasa kawo musu tsaro, ana fama da yunwa, an ƙi sayan kayayyakin inganta noma, ana rabon kuɗi. Wai su waɗannan kuɗin ne ake so su za a lankwame kuma da sunan za a yi taron shan shayi irin wanda aka yi can baya 2017. An yadda waɗannan maƙudan kuɗi an je irin wannan sharholiya, an gama ta ba a yi komai ba, an dawo yanzu kuma irin shi ake son a sake komawa. 'Yan Najeriya ba su yarda da wannan tsarin ba, Faruku.
Da su nakan je mu shiga maganar Mali. A farkon satin da ya gabata ana ta kace na ce tsakanin 'yan ƙungiyar ECOWAS da sojoji ƙarƙashin jagorancin Kanar Assimi Goita, wanda shine ke jagorancin juyin mulkin da aka yi wa Abubakar Keita. Ana ƙoƙarin warware maganar wa'adi, suna neman shekara 3, ECOWAS na cewa shekara 1. To yanzu bayanin da ke fitowa daga Malin na cewar ai ma rigima ta kaure ma tsakanin sojojin da 'yan adawa da suka mara masu baya aka yi wannan juyin mulki akan waye zai jagora kowa za a ba waɗannan mukamai. Shin wannan bai nuna a zahiri cewa ashe ECOWAS ta yi daidai ba da ta ce kamata sojojin nan ba a buƙatar shigar su, fitar su shine mafi ala akan tsarin gudanar da mulki a ƙasar Mali?
To ita ƙasar abin ƙungiya ta arewa ta abin ta yammacin Afirka, Wato ECOWAS, a dama su ƙudurin da suka yi sun taɓa yi da sauransu akan cewa bayan da za a yi a bar sojoji su ci gaba da mulki, saboda duniya ta yi rajab akan maganar demokradiyya a ƙasar Afirka baki ɗaya da kuma yammacin Afirka. To wannan rigima da ta tashi tsakanin su sojojin nan da suka yi juyin mulki da 'yan adawa dole ne ta tashi, saboda su 'yan adawa musamman a wanda suka yi ta wannan tarzoma, suka yi ta abin nan a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Dikko na ƙasar Mali, sun ɗauka cewa tawayen da suka yi ko kuma tarzoman da suka yi ta tayarwa har aka ji wannan juyin mulki, sun ɗauka za a ɗauki mulkin ne ga baki ɗaya a zo a ba su, su kuma su maye gurbin shi Abubakar Keita na ƙasar Mali. To babban mushkilan da aka samu yanzu, an samu su kansu manyan ƙasashen duniya ɗin da ita kanta Faranshi, wanda dama ita ta yi mulkin mallaka a ƙasan Mali, wanda kuma koyaushe duk ƙasashe wanda Faransa ta yi musu mulkin mallaka, suka yi musu mulkin, su suke faɗan me yake faruwa, su suke tsara ma yadda za su yi ta tafiya. To an samu shi sabon wannan shugaba, wato Colonel Assimi Goita, shi kuma ya je ya yi karatu ne a ƙasar Rasha. To ta nan shi ma ya ƙara kunno wata wutar da sa Rasha a cikin wannan fitina ta cikin ƙasar. To in dai ba a yi hankali ba, ita kanta ECOWAS ɗin ta tashi tsaye an ga yadda za a sasanta wannan abin, to ta yaƙi na basasa ya ɓarke a cikin ƙasar Mali.
Malam Nasiru, ga alama ƙasashen wani masu ƙarfi sun shigo cikin lalura nan tun suna baya-baya, yanzu an gansu kusan gaba-gaba akan badakale da ake tafkawa akan hargowa ko kace nace ko kokawar da ake yi na murƙushe maganar mulki a Mali. Ka yadda ana akwai wannan tsarin, ko in akwai shi, ta ina zai iya sauya manufofi da ƙudurin da ECOWAS ke da akan mai da Mali akan turba ta demokradiyya?
Wato akwai shi saboda su dai waɗannan shugabannin soja, saboda shugabansu ga inda suka sa alƙiblarsu. To amma babban haɗarin da yake ya shafi Mali da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma a yau shine idan suka bari, kamar yadda minista yake cewa, aka sami yaƙin basasa, to zai zama wato matsala ce babba. Domin me? Domin za su saki inda ake son su je su kama, wato arewacin Mali, inda 'yan ISWAP da 'yan Alka'ida suka kafa rassansu a gurin, kuma suke kuntuka ta'annati iri-iri, ba ma a ƙasar Mali ba, suna shiga Burkina Faso, suna zarcewa cikin Niger, kuma wannan burbushin yana faɗa sauran ƙasashe kamar Najeriya da Chadi. To inda Afirka ta Yamma ya kamata a ce sun yi ƙoƙari yanzu, su yi ƙoƙarin ganin yadda in dai har za su iya kai hari su gama da waɗannan sojojin na Mali, to inda ya kamata su fara kai hari ma shine su kai hari ga waɗannan 'yan tawaye ma wanda in ba a yi sa'a ba za su shiga Mali, za su shiga Burkina Faso, za su shiga Niger, su kuma tarwatsa duk Afirka ta Yamma. To akwai babban aiki a ga su ƙungiyar ECOWAS. Sun tsokano dodo yanzu, to yadda za a fita shine ba mu sani ba.
Gaji ya ECOWAS za ta yi akan wannan lalurar da ke gabanta? An hamɓar da gwamnati da ta yi taka tsantsan kar a yi, kuma tsarin ayyuka na ECOWAS ya ba ta iko da ƙarfi ta sa askarawa su kori waɗannan sojoji, ko ba komai 'yan ƙalilan ne, amma ga alama akwai su manyan ƙasashe a bayansu, kuma akwai wani yaƙi da ƙasar Mali take fuskanta a arewacin ƙasar, kuma ga su kansu ƙasashen Afirka ta Yamma da dama yanzu suna fama da matsalar tsaro, domin ko bayan Najeriya da Kamaru da Chadi da Niger, akwai yunƙuri na tarwatsuwar waɗannan 'yan ta'adda a sauran ƙasashen da ba su ɗanɗana ɓatin ko ta'addancin 'yan ƙungiyar Boko Haram ba. Ina ne mafita take?
Wato abin da ke da jan hankali ga al'amarin Mali da kuma rikice-rikicen tsaro da na siyasa a ƙasashen Afirka shine Tunda aka fara wannan rikici na ƙasar Mali, baka ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi taka rawar da ya kamata ta taka ba.
Amma dai ta goyi bayan matakin da ECOWAS ke ɗauka cewa a dawo da shugabannin farar hula na Mali.
Wannan shine abin da ake sa ran kowa ya yi, kuma shine ta yi. Ba wani abun mamaki ba ne, ba wani abu ne ta yi mai daban daban da aka sani ba. Wato tana da rawar da za ta taka, kuma wannan shine ya kawo mu ga buƙatar da ke akwai da cewa akwai ƙasar Afirka wadda take da kujerar dindindin a Majalisar Tsaro ta Majalisar a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda yake babu shi. Da akwai shi, da aƙalla za a taka wata rawa, domin Majalisar Ɗinkin Duniya kai tsaye za ta iya taka birki ga duk wannan abin da kake gani, kuma za a samu saiti a ƙasar Mali. To amma suwaye Majalisar Ɗinkin Duniya? Suwaye a kan Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya? Waɗannan ƙasashe su ne iyayen gidan waɗannan ƙasashen na Afirka, waɗanda suna gani kuma suna da wasu buƙatu. Rasha, abinda muka gano baya bayan nan, cewa tana da tata buƙata a Mali. Faransa tana da buƙata a Mali. Kaga Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta ce ƙala ba, domin akwai wasu mambobinta waɗanda ke da buƙata a wannan ƙasar. To kowace ƙasa ta Afirka tana da ubangida a cikin waɗannan manyan ƙasashen na duniya, ko dai ubangida na mulkin mallaka, ko kuma ubangida wanda ya taka rawa wajen kawo mulki a wannan ƙasa, ko kuma ubangida wanda ke riƙe da kambun tattalin arzikin wannan ƙasar. Saboda haka ba ta iya motsi sai da waɗannan mutanen. To waɗannan mutanen dukkansu suna da tasu buƙatu a ƙasar Mali. Saboda haka ne yasa ƙasashen Afirka da ƙungiyar ECOWAS ba za ta iya kawo daidaito a rikicin Mali ba. Kuma Faruku, ko da wata guda waɗannan sojojin na Mali suka samu, sun yi nasara, sun yi abin da ba a so a Afirka, sun yi abin da ba za ka iya kwatanta irinsa a waɗannan ƙasashen da suka ci gaba ba.
To amma dai yanzu ai ita ECOWAS ɗin cewa ta yi ko da za a kafa gwamnati ta wucin gadi ta shekara ɗaya da za ta shirya zaɓe, ba sojan Mali ne zai jagorance ta ba, sai dai wani farar hula amintacce wanda bai da mu'amala da siyasa ko adawa, domin a yi tsari na gaskiya da adalci, a yi sabon zaɓe ba tare da wata hamayya ba.
ECOWAS na yin wannan kurari a wasu ƙasashe na duniya, amma ƙasar Mali ƙadangaren bakin tulu ce, ba a yi mata irin wannan. Ba wani abin da za su iya yi da waɗannan sojojin, amma akwai daidaito. Wannan shekara 3 ba lallai ba ne sojojin su shekara 3, amma dai ba yadda ECOWAS ke so haka nan zai samu ba.
To ya kacin abin da za mu iya gabatarwa kenan a taskata mu ta Idon Mikiya, wadda ta zo a tsarin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Yanzu a madadin Malam Nasiru Zaharuddin, Shu'aibu Mungadi da Ibrahim da Suƙi na Kande, Umar Faruku Musa ne ke muku fata alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya.
To madalla, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na karin kumallo na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Amin Dashiru na shirya na gabatar nake cewa da masu kallon mu sai a kasance tare da mu a shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya tare da Jamal da Hanifat da misalin ƙarfe 8 idan Allah ya kai mu. Da haka a nan nake cewa kasance tare da su.